Rahmanir Rahim. Zan dawo gare ka. Idan ma kwana kake buƙata, a shirye nake. Ta yi masa fari da ido. Sai na dawo, sweetheart. Ya zaki min haka dan Allah, ki daina zolaya bayan kin ɗanɗana min zama a baki. Dama bata tafi ba, ta ƙara jan labule ta ce da shi, za ka fahimci ba zolaya nake ba idan ka yi yunƙurin buɗe ƙofa ka kasa. Ta gaba ta duba wayoyinsa guda biyu da ta ɗauka, bai ma san ta ɗauka ba. Ta riƙe iPhone 11, ni ba zan riƙe ba. Baka isa ba. Ta duba ɗayan Samsung Galaxy X7. To shi ma dai ba laifi. Na yi maka nisa Hisham, na kusan gama tatsarka, ba za ka kuma gani na ba. Sauran tsatsarka da ya rage ta waya zan ƙarasa shi, ba sai mun haɗu ba, kuma dole ka bayar. Da raƙaƙƙiyar karuwa ka haɗu wacce ta fi ka sanin duniyanci, ta ƙara tuntsurewa da dariya. Ɗaki dama kai ka kama, ta sheƙe da dariya again. Ko ta ina zai fita yau? Oho, ina ma a ce in ga bidiyon yadda za a fita in mutu don dariya. Na taho da ke kuma da hotel ne ya yi ihu a zo a buɗe shi. Da zai ka haɗu lashe moni a yi gaba, ni dama a lissafi na bana wanke aljihun maza da yawa. Saboda tausayi ina samun 10 miliyan a jikinka za mu raba gari. Kar na talauta ka, na ɗan barka da ƙarfinka sai kuma na koma kan wani shi ma na zari rabona. Haka nake wa maza, na hau wannan bishiyar gobe kuma na koma wata bishiyar. Abin dole sai da canza sheƙa. Bana lon iskanci da ɗan iska. Ko a sati ne na yaga abin da nake so zan datsa hulɗar mu. Kai ni ko a kwana ɗaya ne na samu 10 miliyan a jikinka mun yi sallama. To yanzu ni zai ina zan nufa kuma? Wata zuciyar ta ce Adamawa. Tabbas alhazan yan Yola ku shirya, zai mai kayan daɗi gare ga ta tafi a jihar ku. Mai rabo mai sa'a ne kawai zai haɗu da ni. Social media ta yi a rayuwa. Mu tallata tsiraicin mu a waje da kuma social media, waɗanda suka taya a kafar sadarwa kai tsaye suke mana magana ta inbox. Daga nan sai cimma matsaya. Su ma kuma wanda za a haɗu a layi haka za a yi da su. Idan Allah ya baka kyau da diri zaka ci duniya da tsinke. Bariki ta yi wallahi, bariki rayuwar yanci. Idan kina bariki ba ke ba tagumi, balle tunanin hawan jini. Ga naira na zuwa miki ta ko ina. Jiya na sayar da motar Alhaji Ahmad da ya saya min, na yi targeting na wannan kuma ya shigo hannu. Dama duk cikin motocinka da kake zuwa da shi wannan ke raina. Gashi Allah ya taimake ni na taka sa'a ka zo da ita. Motar miliyoyi na kece raini na samu. Na wuce raini a idon duniya. Duk wanda ya gani ya san I am a big girl. Mai zuwa gare ni sai mai babban harka. Mai ƙaramin harka je ka nemi facaka. Zi ruwan manya ce. Kuma manyan da suka amsa sunansu manya ne. Kuma duniya ma ta shaida hakan. Ni na fito bariki a sa'a kuma ina cin ribar ta. Bari mu je Adamawa kuma mu ga sa'ar da zai bibiye mu. Maiduguri birnin Shehu, na ji daɗin harka a jihar ku. Mazan ku sun yi. Adamawa kuma ke ce state na 10 da zan tunkara. Dr. Hisham ya miƙe nufi bakin ƙofa, ya murda ƙofa ta a rufe, amma lalle yarinyar nan haka zaki yi min zaki dawo. Sai na nuna miki ni ma tantirin ɗan bariki ne. Sai kin gama biya min buƙata ta zan zuba miki rashin mutunci na yan bariki fiye da wanda kika yi min. Na ɗauki haka na da gargaji banza, ai karuwa a duk inda take karuwa ce. Ba ta mu'amala da namiji ɗaya. Yau idan kika dawo sai na ragargaji kuɗina. Sai na yi miki dukan da zaki kasa tashi kuma an kwantar da ke asibiti. Ina daidai da zamaninki idan ya so a raba gari. Dama na gaji da ke. Kana bayarwa ba a godiya kuma ba ka yi abin gwaninta ba. Kamar ke kike nema min kuɗin. Dr. Hisham kenan, ai zai kafin ta yi maka ka yi mata duka ta ragargaje ka. Ta riga ta yi maka, sai dai irin nata dukan da ta yi maka ba irin wanda kake da niyyar yi mata ba ne. Ita dukan ta da ragargazar da ta maka ba na bulala ba ne. Da na bulala ne to da da sauƙi. Ya nufi bakin gado ya zauna ya yi tagumi. Kin san kina da wani appointment sai da kika rikitar da ni da kun ce kwalele na. Hakan da kika yi min yafi komai ciwo a gare ni. Amma kuma abin da na yi niyyar yi miki yau ba ni ba. Wani namiji ma ba za ki ƙara yi masa ba. Ya duba agogon da ke makalai a bango. Bari in yi baccin huce takaici kafin ki dawo. Na san za ki yi knocking sai in tashi. Kuma na san ba za ta jima ba tunda na ce mata 12 ina da operation ya kishingiɗe. Waƙar Sudan ta kunna tana sauraro. A shirye ka san waƙar da nake so ka sanya a motarka. Ta yi murmushi, ai samuwar wannan wayar ma wata makami ce na ƙara Tatsarka. Na san za ka yi welcome back na layin naka. Da shike ta san pin na wayar, tana sawa ta dace. Dan iska yau bai canza ba. Kullum a cikin canza pin yake. Marasa gaskiya. Ta shiga gallery ta ga hotunan su da suke ɗauka, wasu ma a tsirara, ta ga har da su bidiyo na six nasu. Maza maza, kuna cutar mu, ku ba mu kuɗi ku ɓata mana rayuwa. Ku je kun killace 'ya'yanku da matanku da ƙannanku, mu kuma ku zo ku ɓata namu. Ka haɗu da Zai cikakkiyar 'yar bariki, za ka fahimci ni annoba ce, sai na tarwatsa maka farin ciki a zuciyarka da na iyalanka kamar yadda kuke tarwatsa tamu rayuwar. Kun samu a hanyar da ba za mu iya bari ba. Ka je ka sauke sha'awar da na tara maka a matarka ta sunna ko ka samu lada. Idan kuma iri na za ka ƙara bibiya, ka je ka yi ta kwasan zunuban ka kwando kwando, wala kiri na jiranka. Dr. Hisham bacci mai nauyi da ya ɗauke shi bai farka ba sai 3. Yana kallon agogon da ke makale a bango ya fara salati. Ko dai zai wani abu ne ya same ta bata dawo ba? Don tabbas idan har ta dawo ta yi knocking, kowanne irin bacci nake dole in farka. Bari na kira ta naji. Ya duba waya a inda ya ijiye, ɗauke ni a hankali. To ko ta gangara ne? Ya duba gefe da gefe bai gani ba. Ya miƙe ya duba kan gadon baki ɗaya. Hatta bedsheet sai da ya zazzage, amma ina, kowanne lungu da sako sai da ya leƙa ba waya. Tabbas zai kin tafi da wayoyi na kenan. Kina nufin ba za ki kuma dawowa ba? Kin gama cin kasuwar ki? Ya miƙe, wani irin bacci ne haka ya kwashe ni har na yi missing aiki na na rana. Ya ce tun da haka kika yi min, bari na tafi. Ya sa hannu a inda suke ajiye key ya ji babu. Ni yarinyar nan karama da ita ta yi ta yana yi sake ta shammace ni haka, ta yi min abubuwa waɗanda ban ankara da su ba. Ya koma bakin ƙofa, bari in duba ko ta zo ta buɗe ne. A hankali da ina bacci ta ɗauke wayoyin ta ja ƙofa ta bar ni. Baka sani ba Dr. Hisham, tun a fitar ta na farko ta shammace ka. Ya nufi bakin ƙofar ne ya ja ya ki buɗuwa, ya karya ta abin a zuciyarsa ta faɗa masa da farko tabbas yarinyar nan tun muna tare ta ɗauke wayoyina. Ban ganta ba, amma ko lalle kina da siddabaru. Ki ji tsoron ƙara haɗuwar mu ko da akan hanya ne. Sai na nuna miki kin yi kuskure. Wata zuciyar ta ce masa ba fa wannan tunanin ya kamata ka yi ba. Tunanin hanyar da zaka fita a ɗakin nan da kuma gidan nan ya kamata ka fara. Tabbas haka ne, gida ba hotel ba. Amfanin zuwa hotel kenan, ko ihu ne za a zo a agaza min. A gida kuma mu kaɗai na kamawa, yau da akwai wasu a tare da ni za su taimaka min. Lalle yau fa ake yin ta. Ya nufi bakin windo don ganin ƙofar windon ko akwai sarari da mutum zai iya fita. Yana zuwa bakin windo ya ja labulen kawai ya hango wata fefa, ya ɗauka ya fara karanta kamar haka. Shege matsiyacin namiji masu lalata rayuwar 'ya'yan wasu. Kun killace naku, na san tabbas za ka zo bakin windo domin duba shin za ka iya fita ta wajen ko ba za ka iya ba. Idan ka tabbatar da ƙofar fita a rufe yake kuma baka da makullin buɗewa a cikin 'yan bariki, ka haɗu kuma baka rabu da ni ba a baɗini, a zahiri kuma mun rabu, don ba ƙara kallon mai kama da ni ma za ka yi ba, balle kuma ni da kaina. A baɗini kuma da nake nufi shine ka sani bayanan sirrin kana hannuna, zan ci kasuwa da su, ba mu rabu ba, muna tare. Ka dinga bani haɗin kai, sirrin kai rufu ruf. Ka yi ƙoƙarin tozarta ni ka tozarta kanka, don sai na tarwatsa maka farin ciki da kuma farin cikin duk wani makusanci naka. Kar ka manta bayanan sirrin kana tafin hannuna. Ni zai tantiriya yar bariki ce. Ba a cin bilis da mu. Yi biyayya a gare ni ka tsira. Bakar ashana ƙona duniya sunana, ba ƙona gari ba kamar yadda wasu ke ikirari. Kuma ina so ka sani ba mafita ne a gare ka ba a yi maka tracing na wayar ka ba. Idan kuma kana ga mafita ce ka yi, ni yarinya ce amma na fi ka sanin duniya. Kuma gajiya uwar karuwai bata kai ni iya haɗa duk da ba, wallahi billahi azim ka ji na rantse maka. Idan aka maka tracing na wayar ka sai ka yi nadama, sai ka gwammaci mutuwa da halin da zaka faɗa. Ba a cin bilis idan aka haɗu da Zai. Ka bi ni rayuwarka ta inganta, ka bijire mana ka tashi tasko. Wayar kuma tana kunne, duk kiran da na gani zan yi picking na ba su amsar da na ga dama. Sai ka hanzarta welcome back karna tunna maka wutar da ba ruwan kashe ta. Zai ce karamar yarinya mai ƙananan shekaru amma kuma uwar yar bariki gagara maza ke ce maka. Daga ƙarshe godewa Allah da ka kasance ba ƙato ba. Idan ka daure za ka iya fita ta windo. Kar ka damu da ƙurjewar da za ka yi. Da ka mutu ka ruɓe a ciki ba wanda ya sani, gwamma ka sha wahala ka rayu. To ni nan ban son ka mutu, ban gama tatsar ka ba. Kuma gwara ka yi mutuwar ta za a ga gawarka a maka jana'iza ko ka ɗan samu gafara. Na barka lafiya.
Gobe zan fara buɗe ƙofar tatsarka, ka shirya, haha. Yana gama karanta yayya ga fefan, zufa ya ji ke sauko masa, ya zube a ƙasa na takaici. Ya kai minti 20 a wajen, kawai ya miƙe ya nufi toilet ya yi wanka da alwala, ya gabatar da sallar azahar da la'asar. Bayan ya idar ne ya ce dole na nema kaina mafita kafin dare ya yi. Ido na ganin ido in yi abin da ya kamata. Ni ya je bakin windon ya dinga bugawa da hannunsa, ya fasa gilas gaba ɗaya, amma fa hannunsa ya yanke. Hakan bai dame sa ba, kawai ya fara yunkurin sa kansa domin ficewa. Da kyar da dabara ya samu ya fice, amma fa ya gurje sosai da sosai saboda gilas ɗin ba duka ba ne ya fice. Da ya samu ya fita, ya sauke numfashi, ya nufi bakin ƙofar fita daga gidan. Nan ma ya ga an kulle daga waje. Yarinyar nan, me kike nufi da ni ne haka? Amma a tunanina ban cancanci irin wannan ramuwar daga gare ki ba. Yanzu ta ina zan dira na ganna a waje a irin gidan nan? A garin dirama na karye, kin cuce ni, ko a mafarki ban taba expecting haka a gare ki ba. Kawai ya fara buga ƙofar gidan yana ihu, "Ku taimake ni, wuta!" Sai jama'a suka ji tuni suka ankaro. "Dan Allah ku taimaka ku buɗe ƙofar nan." "To ina makullin?" Suka ce da shi babu. "Dan Allah ku yi iya hikimar ku, ku ceci rayuwata, kar wuta ya mamaye gidan, ɗaki na ne ya fara ci." Yana maganar tuni wani ya nufi wajen wani kafinta da ke kusa da gidan, ya ɗauko zarto, aka sa zarto aka buɗe. Ana buɗe aka gan shi ya yi jina-jina da shi. "Sannu, a ina wutar?" Ya nuna musu ciki, suka shige. Shi ko yana ganin haka ya fice, ya waiga bai ga motarsa ba, ya duba aljihu baki, tabbas zija motata ta gudu. Yana ganin a daidaita ya shiga. "Mu tafi," ya ce ga mai a daidaita sahu. "Ina za mu?" "Ko ina ma." "Wannan ba magana ba ce malam, ka hau a daidaita kuma ka ce ko ina. To kai ni Maiduguri bypass yanzu ka yi magana." Mai a daidaita ya ɗau hanya. Jama'a suka shiga ciki, ba su hango wata gobara ba, suka fito ba su ga Hisham ba. "Ikon Allah," in ji ɗaya daga cikinsu. "To ina ya shiga?" Wani daga ciki ya ce, "Anya mutumin nan yana da gaskiya? Anya ba munafiki ba ne?" Ɗayan kuma ya ce, "Da walakin goro a miya fa, wannan gidan kullum a rufe kuma ba masu kawo ziyara a gidan nan sai mata. Akwai abin da na lura, idan wannan alhajin ya shigo, to bayan wani ɗan lokaci za ka ga mace ta shige, wani lokaci ma matan da kansu ke zuwa su buɗe su yi sabgar su. Shi Alhaji Sunusi ya ce ba zai ba wa magidanta hayar gidansa ba, za a bata masa. To gashi ya ba da gidansa a hannun da bai dace ba, ana alfasha a ciki." "Bai kamata ka ce haka ba, Allah shi ya san abin da ake ciki. Baka gani da idonka ba, kar ka ce alfasha ake. Mu dinga furta abin da muke da tabbacin tabbas haka ne, ba wanda ba mu da hujja ba," cewar wani daga cikin su kenan. Yayin da wani ya ce, "Ba riba a hirar nan, a watsi, niyyar taimako muka yi, muka ga sabanin abin da ya ce, a watse a bar gulma, ko ma me yake yi kansa, shi ma mai gidan ba ruwanku da shi." Kowa ya fara warewa, aka watse. Hisham, direba, ko zan samu aron waya ka taimake ni? Cirewa ya miƙa masa, amma fa ba kuɗi a ciki. Idan kira za ka yi to ya haƙuri, ga can na ga kes, na san suna sayar da recharge card, kai ni gare shi na saya. Suna zuwa ya ce a bashi MTN na 200, aka bashi. Da ya duba aljihunsa ba ko kwabo. "Amma yarinyar nan ta tas kenan kika yi min." Ya dubi mai adaidaita sahun direban, "Dan Allah idan akwai 200 ka ara min, idan na sauka zan haɗa na biya ka baki ɗaya." "Ba damuwa." Ya zaro kuɗi ya bashi, shi kuma ya mika mai sayar da recharge card, ya sanya kati ya kira. Aka yi picking. "Zai da Hisham kike magana, ko baka faɗi sunanka ba na shaida muryar." "Zai, dan Allah ki haƙuri ki kashe wayar nan, kuma na karanta dukkanin bayanan ki, na amince da maganar ki, zan yi biyayya, amma ki haƙuri ki kashe wayar." "Me yasa ka damu da kashe waya? Da wannan kira naka shine kira na 20 da nake picking da wayarka, kuma duk ina ba su amsar da ya dace. Idan ka ji wayarka a kashe to ka tabbatar batiri ne ya mutu, kuma kana da caji da wayar ba zai mutu da wuri ba, kuma a yanzu haka ma ina iya sa ta a caji ta yi full charge." "Haba da Allah na haɗa ki, ki kashe ki yi dan Allah ba dan ni ba." "Ashe dama ka san Allah, ni ina picking wayar ka taimaka maka nake yi. Duk wanda ya kira ya ji an daga an yi magana, hankalinsa zai kwanta, sabanin a ji switch off. Amma tunda ka nace a kashe, zan kashe, amma ka sani tsakanina da kai yanzu komai business ne, bana aikin banza. In ji alert na 100,000 za ka ji wayarka a kashe." "Diye ta ya za ki ji alert bayan wayar da zan yi transfer na hannunki? Ba ATM machine da za ka je ka yi, za ka yi ko ba za ka yi ba? Yanzu haka muna waya da kai wani kira ke shigowa, sai na yi rejectin naka na yi picking nata, kuma sunan da ya bayyana wife one, kuma wannan suna na san na da muhimmanci a gare ka. Kar ki daga, na hango bank, bari na je na yi miki transfer, amma ki yi haƙuri ki rage. Na manta ban sanar da kai ka'ida ta ba. Duk abin da na yi requesting a gare ka, ka turo haka ko fiye da haka. Neman rage da za ka yi kana Daɗawa kanka price ne kamar yadda a yanzu ka ƙara 50 kenan. Kuɗin da zaka turo ya ma zama 150. Daɗa neman rage don Allah akai kana kuma cewa wani abu ya ƙaru. Yanzu haka ma your wife one ƙara kira take. Gaskiya wannan daga gani tana son ka, ta damu da kai. Ni dai na ce karki ɗaga, zaki ji alert. Mai adaidaita, mu je bankin UBA. Ya karkata suka nufa. A take mata transfer na 150. Kin ga alert, mai adaidaita? Kin gani ko? Ina gani. Yanzu wayar ka zai shiga switch off, amma kuma a any time kuma zaka iya jin sa on. Ta katse. Yayi trying ya ji a kashe namban ta, gashi baya kansa. Suna isa gidansa ya ce da ɗan adaidaita, "Gashi na sallame ka." Ya bashi 100,000. Mai adaidaita sahu yayi godiya, ya shiga gida ba ko sallama ya nufi ɗakinsa. Matarsa ta biyo shi, "Alhaji, ina ta kiran wayar ka baka picking, har na ce anya lafiya?" Saukar mari ta jiki bani wuri za ta yi magana ya hankaɗe ta. "Idan kika kuma yi min magana za ki tafi gidan Umma da Abba, tafiya na har abada." Ta riƙe kuncin ta tafi ce. A zuciyarta ta ce, haka abin yayi zafi daga maganar baki har da su saki, ba za ka ƙara jin komai daga gare ni ba. An ɓata maka rai za ka sauke shi a kaina, to ba ni na kai zo man ba. Sim certificate nasa ya ɗauka ya fice ya hau mota. Bai tsaya ko ina ba sai inda za a yi masa welcome back. A take welcome back na layukan, sai ya koma gida ya nufa sashin, sai ya kulla kansa. Aikin da bai fita ba kenan a ranar. Da safe yana tashi matarsa ta gaishe shi, sama sama ya amsa. "Your food is ready." "A koshe nake, ba da yunwa." "To Alhaji, yaran nan fa jiya an koro su a makaranta akan school fees, term biyu ba su biya ba, kuma aka ce idan ba su kawo ba za su zauna a gida kar su ƙara zuwa. Ga letter ma da suka zo da ita." Maimakon ta ga an karɓi letter, saukar mari ta ji a fuskar ta. "Jiya ban gargaɗe ki da bana son surutu ba, kika ƙara ce min wani abu? Ba ni na ce ki ce ba wallahi kin ji na rantse kin datsa igiyar aurenki. Dama igiyar ɗaya ta rage kuma tana lilo, kina dab da tsinke ta. Ina wayar ki?" Cikin hanzari ta je ta ɗauko, ta durƙusa ta miƙa masa. Ta ce LH. A gadarance ya karɓa, ya cire sim card nata ya bata. Ba magana ta karɓa. "Ashe kina da hankali. Ana dai son zaman auren nan. A tunanina za ki ƙara wata magana ki ji saki da kuma rashin mutunci. Munafukar mata kawai, kullum problem naku baya karewa. Su daina makarantar dole ne? Ta abincin da za a ci ciki ake yi, ba ta school fees ba." Ya fice ya ɗaura sim nasa a wayar da shike number nasa ya yi saving a Gmail account nasa duk sai suka dawo. Ba inda ya nufa sai asibiti da yake aiki. Office nasa direct ya shiga ya zauna. Ita ko matar nasa zama ta yi tare da tagumi yayin da hawaye suka dinga safa da marwa a fuskarta. "Kawai saboda kana cikin bacin rai? Ba ni na janyo shi ba, ka huce a kaina. ‘Ya'yanka waɗanda haƙoƙinsu ya rataya a wuyanka, ba zan tambaye ka school fees nasu ba, ba zan kuma ba, tunda ka ajiye hukunci mai tsauri a kaina. Ko da shekara za mu zauna zan bi ka a yadda kake so don kare mutuncin aure na. ‘Ya'yana kuma insha Allah ko wata kaddara ta sai na sayar na je na biya masa school fees. Ba zan yi sakacin karatun sai koma baya ba. Wani abinci da kake gadara da faɗa, kayan abincinka da a ƙayyade yake, idan ka bayar ko ya isa ko bai isa ba ya rage mana, ba damuwa. Ni na san wata rana sai labari." Zaman sa babu ya aji wayar suna ringing, yana gani ya ga ce ya share ya ki ɗagawa. Aka ƙara kira ya ki picking. Ta yi masa text, "Ka kira ni, ina da muhimmiyar magana da kai. Idan ko ba haka ba duk abin da ya biyo baya ka yi kuka da kanka." A take ya kira, "Na kira ka baka yi picking ba sau biyu, hakan kuma laifi ne a gare ni, kuma sai ka biya kuɗin laifinka." "Ki yi haƙuri, ba na kusa da wayar ne." "Amma kuma kana kusa da aka yi text kuma ka kira a take. Ina so yau abotar mu da ni da kai ya zo ƙarshe, amma ba idan ka so. Duk abin da kika zaɓa dangane da ni zan yarda. Daga yau zai kasance ba ni ba kai idan ka bayar da kuɗin sallama miliyan 3, sannan 200,000 na ƙin yin picking. Idan kuma ba za ka iya hakan ba, na tura hotunan mu da videos namu a contact naka baki ɗaya na ɗaura a social media da YouTube, sannan in bibiye ka da sharrin mu na tantiran tsagwaron yan bariki. Zan miki abin da kike so." Amma sai dai ta ƙara masa da, "Lamarinmu na 'yan bariki ba tabbas ko? Na san abin da zaka ce, domin wasu idan suka ce kaza bayan ka ba su, bayan kwana 2 su ƙara dawowa. To ni bana cikin su. Idan har an yi min abin da na buƙata bana ƙara waiwayen baya, sai kuma abin da na sa a gaba." "To shi kenan." Ya sa handkerchief ya goge zufar fuskarsa, ya shiga cikin wayar sai ya transfer kamar yadda ta buƙata, ya tafi. Sisifilli da kanta ta kira, "Na gani, abu ɗaya ya rage maka." "Menene kuma?" "Kar ka tayar da hankalinka, mai sauƙi ne, ba lamari ba ne na kuɗi ba, dan na fahimce ka ba abin da ka tsana a rayuwarka kamar a buƙaci kuɗi. Kai kuma ka san dama irin wannan harkar don kuɗi ake yin ta." "To ba kuɗi nake buƙata ba, so nake ka bani haƙuri bisa ɓata min rayuwa da kai. Ko baka Bata ba, na ɓata ki, yi haƙuri bisa abubuwan da na miki. Ta tuntsire da dariya, ba damuwa, na haƙura, ni kuma albashin zan maka, albashir da bana buƙatar goro kuma bana buƙatar godiya. Idan ka gama ji ina ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki HIV, sai isa nake wankar maza da kuɗi don kula da lafiyar kaina da kuma hanyar jawo wasu. Ina maka congratulation da kamuwa da cutar, sai kuma Allah ya haɗa mu a wajen karɓar magani. Ta ƙara tuntsirewa da dariya ta kashe wayar. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samun sa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.